Rahoto daga Diario AS ta bayyana cewa ɗan wasa Vini Jr yana so ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma ɗan wasa Vini Jr zai sabunta kwantiragin shi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Don haka na ce ya zama dole in kawo muku wannan labari, saboda wannan labarin mai daɗi ne ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wato magana ta gaskiya, muna kallon ɗan wasa Vini Jr kamar bayi da amfani, sai ya tafi ne za mu ga amfanin shi. A buɗe Yan Diomande 11, Vini Jr a 7, Kylian Mbappe a 9, za a samu connection mai kyau tsakanin su. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Kalaman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Rodrigo, ya magantu akan sarki, wato ɗan wasa Cristiano Ronaldo, yayin da ya bayyana cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo shine ɗan wasa mafi kyau a duniyar ƙwallon ƙafa. Magana ta gaskiya, da ɗan wasa Rodrigo yake yin ɗan wasa Cristiano Ronaldo nan, abin nan yana burge ni. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Shin ka yarda ɗan wasa Cristiano shine ɗan wasa mafi kyau a duniyar ƙwallon ƙafa ko kuwa baka yarda ba? Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Mu je labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta buɗe ƙofa ma siyar ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato ɗan wasan bayanta, wato ɗan wasa Alessandro Bastoni. Ta saka farashi a kan ɗan wasan wanda ya kai kuɗi kimanin euro miliyan 70. Yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a kan ɗan wasan. Magana ta gaskiya, wannan ɗan wasan kullum abin da nake gaya, wannan ɗan wasan yana da gobe. Ya iya, wannan ɗan baya ne mai kyau sosai da sosai. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, za mu ci moriyan shi. Alhamdulillahi jama'a, alhamdulillahi ya Allah, Allah mun gode maka. Labari mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyarmu mai albarka, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, wato ɗan wasa Yan Diomande. Magana ta gaskiya, na ji haushin ban kawo muku labarin nan da wuri ba jama'a. Na ji haushi, bacci ne ya ɗauke ni sosai da sosai. Ni ma ƙanina ne kawai ya zo ya tashe ni ya nuna mana ce a ya zama dole to yanzu in kawo muku labarin nan. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Ni na san wannan signing da muka yi, in Allah ya yarda kwalliya sai ya biya kuɗin sabulu. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Kai, wannan ɗan wasan in Allah ya yarda yana da gobe mai kyau a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai ya fi Olise da muke magana ma. Yawwa. A hukumance, sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho, ya kammala ɗaukar 'yan wasanni guda biyar, sabbin 'yan wasanni biyar, wanda ya rage shine ɗan wasa Rodri. Shi ma muna nan muna kyautata zaton nan da anjima, har na ce nan da anjima, nan da waƴansu kwanaki za a cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Jama'a, insha Allahu treble za mu yi next season. Insha Allahu treble za mu yi. Insha Allahu treble za mu yi next season. Barcelona kuma trophy za ku tafi. Kar ku je ku siyo striker. Ku zauna. To fa, ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tambaya, shin kuna kallo siyayyan nan zai biya, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu ko kuwa yaya? Bayyana mana ra'ayinka a comment section. Allah ya sa mu dace.